Ba zai ƙara jagoranta ta ba. Ba zan ƙara bin sa a jagoran siyasa ba har abada, sai in yayi min gaisuwa, yawa mahaifiyata addu'a. To wannan shi kenan, kuma ya soke wancan abu. Kuma na ce ƙofata tana nan a buɗe tun farko, amma mahaifiyata ita ta raba mu da shi. Kamar mahaifiyata ita ta yi min sulhu da Shekarau, to haka mahaifiyata ita ta raba da shi. Har yanzu maganar da nake miki, har gobe ba inda ya ce min Allah ji kan Hajiya. Gwanda jiya bayan na yi addu'a ga mahaifinsa za mu fita, ya ce, "Ali Baba, na gode." Wannan amma tun da muka yi wannan da Kwankwaso ba mu taɓa magana na ji maganarsa ko ya ji da abu tun da muka rabu sai jiya.
Amma ka an ce ka rantse ka ce ba za ka sulhunta da shi ba, ko kowa zai sulhunta da shi.
Ai shine nake gaya miki, ko gwamna ya sulhunta da shi, har yanzu zan maimaita.
To.
Ko gwamna ya sulhunta da Kwankwaso an ɗinke, ni ba zan yi sulhu da shi ba.
Ta yaya sulhun ba mu za mu gane?
Ba zan bi shi a siyasa ba.
To, shine dai kalmar, ba za ka bi shi.
Ba zan bi shi a siyasa ba. Ba zan taɓa bin sa a siyasa ba har sai yawa mahaifiyata addu'a min ta'aziya. Shikenan, daga yin wannan duk kamar ciran kaya an gama. Ta yi ma in ba shi haƙuri abin da na mai in yi wannan, amma haka ba zan bi shi ba. Ni ne na gaya duniya su da wurin, na ce ni zan fi kowa murna a duniya idan aka yi sulhu tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Ni zan fi murna idan aka yi. Amma ba inda na ce ba zan mai, har na ce ni bai mun gaisuwa ba, amma in shi ta same shi ni zan je mai ta'aziya. Kuma ai ba ta je kawai na je ba, na je na mahaifinsa a gidansa, har cikin gidansa, har mata na je na addu'a, matan ma na zauna da su, ni da su na yi musu addu'a cikin gida ta har mahaifin Kwankwaso, babu Kwankwaso, na mai naɗin sarautar da aka wa babu Kwankwaso, na je ai gidansa aka gina.
Amma ba Miller Road ka je ba, nan inda yake zama.
Ai a lokacin ba shi, ai lokacin da muka je ai ya gama zaman makokinsa ya tafi. Ni kuma ba na ƙasar lokacin, ba na ƙasar da aka yi. Lokacin da na dawo kuma ya koma Abuja. Amma da zan je mai gaisuwa.
To amma jiya ganin ka a gidan Kwankwaso.
Yawwa, to kin ga ba maganar gani na daman ban kafa uzuri da ba zan je in yi aikin addini ba.
Kamar ya aikin addini?
Ta'aziya, Annabi ne ya umarce mu ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, gwamna ya umarce mu mu tafi jiya. Ba hujjar da zan saba umarnin gwamna Ganduje ko so ɗaya. Kuma billahi lazi abu ɗaya ne kawai Ganduje zai sani akan Kwankwaso in ƙi, shine in ya ce min lalle sun shirya, sai na shirya da shi, ko da bai mun ta'aziyar Hajiya ba, a nan ba zan yi biyayya ba.
Yanzu kenan ba ku shirya da shi jiya kenan ba, kai ka shirya da shi ba kenan, kawai dai zuwa kai gaisuwa ka fito.
Ai ba a ɓace muka je ba.
To.
Ai daman ba ta ɓata ba ce. Cewa na yi ya mun abin da sai na warware abin da na yi a kansa. Na yi mai abin da ne zaton ba zai mun haka ba, amma tun da ya mun haka zan zo ni kuma duk abin da na faɗa a kansa sai na zo ina warware su. Ai Ganduje ya fi so 100 ya hana ni kan taɓa kan maganarsa. Wallahi ya fi so 100 gwamna Ganduje yana hana ni. Ina fatan kin gane, ya hana ni in maganarsa. Amma ban hannu ba. Har akwai ran da Ganduje ya ce duk ran da na yi masa wata magana irin wadda nake yi, to duk abin da ya faru gare ni da shi tsakaninmu ni na ja. Sai na ga ƙarshen abin da zai faru gare mu wannan kujerar. Ni kuma na ce duk ran da aka ƙara mun, ni kuma magana zan ajiye ta. Duk ran da aka ƙara mun magana sai na daina, ni kuma zan ajiye ta in koma wani wuri in mai adawa, ko in yi independent na adawa. To saboda haka kin ga wannan bai shafi siyasa ba, rubuwata da Kwankwaso. Kuma yanzu ajiyan abin da aka yi.
To me aka yi?
Duk duniya ba da ya fi faranta da irina.
Ya faranta maka rai?
Kwarai kuwa. To saboda rabon da aga wannan haɗuwar, ai an daɗe. An daɗe, Hajiya Salamatu.
Wasu suna ganin wai wuya ce ta sa ku tafi wannan, tun jiya ake fara wuya wuya.
Wuyan me?
An sha matsa daga wancan gida na NG7 sa kuka tafi wancan gida ne neman sulhu.
Shi yasa- Ta'aziya?
Sulhun da ba a shirya ba.
To ai ta'aziya aikin Ganduje ce.
To.
Kowa ya san aikinsa ce. Mutumin kafin ma mu fara magana yana ce direbobin ma 'yan shara ma yana zuwa musu.
Ba sulhu bane ke da aka
Alhaji Na Goda, tsohon SA makabarta. Yau mai gidanka, gwamnan jihar Kano ya zo muku gaisuwa.
Wane irin saƙon godiya za ka miƙa duba da yadda ya ce siyasa ba gaba, ya taka ƙafa da ƙafa?
Eh, da ka sani baka ce mai gidana ba, dan ba shine mai gidana ba. Da ni da shi duk mai gidanmu ɗaya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Wato muhimmin abu dai shine mu gode wa Allah, kuma shi mai girma gwamna mu gode masa na zuwa wannan gaisuwa da yi. Amma ko da na ji Ahmad Suleiman ina addu'a, lokacin da waccan fitina ta faru yana ina? Me isa bai wannan addu'a ba a wannan lokacin?
Wacce addu'a?
Wanda yake cewa wa sulhu kai. Ai a baya ya kamata ya faɗi wannan kalmar lokacin tun kafin a ci Talata da Laraba. Wato sai da aka ci Talata, aka ci Laraba, aka ci Alhamis, aka ci Juma'a, Asabar ta yi, Lahadi ta yi, Litinin ake jira a kore su, shine zai ce a yi sulhu.
To su da suka zo muku gaisuwa, meye magana sulhu kuma?
Ai mun gode, baka ji abin da a'a, godiya muke yi. Mun gode musu da gaisuwa da suka zo, amma maganar sulhu su yi zaman sa inda suke, mi zaman ma inda muke.
To ba ganin a cikin addu'a ne ayar sulhun ta zo?
Haka ne, amma babu wanda ya mana abin da suka yi mana a duk Najeriya. Ba a taɓa yin wani gwamna wanda ɗan uwansa ya taimake shi ya bashi. Idan fa ka ɗauki gwamna ka bawa mutum, bayan taimakon Allah da taimakon ka, rabin rayuwarka ka ɗauka ka bashi, shi kuma ya nemi ito zartar da kai, ya nemi wulaƙantar da kai a siyasa, kai kuma sai bayan ya gama yi muku cin diririn dintsin, ba mu da ikon mu zagaya in mu wataya inda muke so, kuma sannan yanzu ya gama ya ci bilis kenan. Yanzu idan aka ce shi kenan an yi sulhu kenan, abin da ake masa cewa ka ci banza baba ina gyaɗa kai, kenan ya ci banza. A'a.
Ba kwa buƙatar sulhu?
A da shi dai yi da wani, amma ba dai da mu ba. Mu yan Kwankwasiya, magana sulhu da mu da shi babu. Ai idan ka ce mun yi sulhu da shi, duk wannan abubuwan da ya sai a ce mu muka zuga shi, yanke-yanken masallatai, yanke-yanken makarantu, yanke-yanken makabartu, zuwa a yi abubuwa na babu gaira babu dalili, duk cewa za a yi da haɗin bakin mu yayi.
Karfa an yi sulhun fa a ji Alhaji na gode yana cewa duk abubuwan da suka faru an yi dan a nemar wa Kano makoma ne.
Kaddara a ce an yi sulhu da shi, billahi azimu ba za mu haɗa shi gifani da shi a siyasa ba.
Jam'iyyar APC iyar da Ganduje jagora ne ya ba mu umarni, ni kaina zan ce yaya barka da zuwa.
Ya iya da ba gwamnati zai bi shi ba?
A'a, ai tsari na jam'iyyar APC, ga gwamnan nan ya dawo an ce shine jagora, ga Ben Ayade an ce jagora, Ganduje kuma a ciki yake.
Shi mai gidansa ne.
Shiwa?
Shi tsohon gwamna.
To yanzu ya zama mai gidansa, gwamna yi ne baban kowa a jihar Kano, yi ne shugaban security. Sai wa Kwankwaso ƙarƙashin sa yake yanzu.
Ya tsarin mulki ba?
A komai, har shugabancin jam'iyya da jagoranci.
Amma ya tsawon jagoransa ne.
Shine nake cewa da kai a baya Ganduje shine mai gidan Kwankwaso da Allah ya bashi gwamna. Ganduje saboda mai ilimi ne na addini, mai ilimi ne na boko, dakta ne na gaskiya, ba mai crossing ba, ya yarda cewar Kwankwaso mai gidansa ne saboda ya zama gwamna. Yanzu kuma ijuye Allah ya bashi gwamna, dan mai Kwankwaso zai riƙa ja da ikon Allah? Shi masa biyayya.
Amma fa an taɓa masa tambaya, ya ce shi fa yanzu gwamna su biyu ake, kuma ya riga ya sau biyu, ba zai ƙara dawowa ya zama gwamna ba.
Shiwa?
Shi tsohon gwamna.
To ai dama ba zai ba zuwa i ba, saboda raina hankalin mutane da ko wannan yaron Abba Gida Gida ya ce to idan ya zama gwamna zai zama SA mai bayi shawara a gidan gwamnati, kaga yi ne gwamna. To ina zai nasara?
Kamar yaya shi ne gwamna?
Haka ya faɗa a rediyo, tana nan yanzu in kunna maka.
Bayan ana ganin cewa
Na ce sai in kunna maka ca'i ya bayi shawara akan harkar ilimi a gidan gwamnati ne mai ba gwamna shawara.
To ai wannan Wannan ba girmamawa ce?
zai zauna. Ya masa ofis girmama ofi alaji ba ki zancen girmamawa.
A ci tsohon gwamna ya zama mai
Na ce da kai ya tsaya mana ya bi Gandujan, tunda ya san Gandujan a baya mai gidansa ne. Shi ma kuma ya bayi gwamna Gandujan yi biyayya. Dan me dan Ganduje ya zama gwamna shi ba zai mai biyayya?
Ya ce ko su da layin da suka dora.
Shi layin ya hau ba su Hamisu Musa ne da su manya-manyan mutane ba ka tara ka dora shi, ya ce ba su zuwa su suka kace kace bata musu. Me yasa ya sauka daga layin su?
Ya ce ba shi aƙida ce da yadda gina al'umma.
ba shi da Dan Allah ka daina yaudarar mutane, aƙida wofi alaji ko amana, ka riƙa kiran aƙida ko amana, ina take? Bukata.
Babu.
Ga buƙata Alhaji Kwankwaso ya tafi yana neman minista, yana neman ya dawo jam'iyya, bai fasanta, babu fasanta ko ƙwaya ɗaya.
Ba fa a taɓa jin sa yayi
A ni na gaya maka ai shi ya sani. A baya na ce zai fita ya koma PDP, ban faɗa ba, ta tabbata. To yanzu ma Kwankwaso ina nan zai dawo, in ya dawo kuma yana ƙarƙashin Ganduje, kuma idan Ganduje ya ce ga Kwankwaso ya dawo, ya zo ya ci gaba da mu'amala.
Amma fa ce a sama fa su suna ganin muhimmancin sa, shi yasa suke ta zawacin sa.
Su suke ganin wannan. Ba za ka riƙa ba, baka san abin nan ba ya take mushen giza ka mutu kana ba yaro tsoro. Ai su suke kallon mutum ne, amma mu mun san shi ya san kar ta san kar Mu zuwa yi.
Shi tsohon gwamna?
Idan da ka'ida ake yi, ita kanta jam'iyyar APC ta ƙasa a wadda za ta ba Musa Ilyasu Kwankwaso, ya kaɗa tsohon gwamna, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa. Ai ni kamata a ba award. Kwankwaso ya faɗa ƙaramar hukumarsa, bai ci ɗan majalisar jiha ba, bai ci na tarayya ba, bai ci sanata ba, bai ci ƙuri'ar gwamna ba, bai ci ta shugaban ƙasa ba, zaɓe biyar.
A ya kau da kai ne kawai.
Ya kau da kan banza.
Inda ya ce kuma taron dangi ne.
Shi ne nake gaya maka, taron dangi sai an ninka. Ai ƙalubale nake da 'yan Kwankwasiya, ba an magana ba sai su fito suna fuffuka, mun faɗi, ai kaza, su wani ba za su ci ba. To Kwankwason ya ci ne? Kai da kake da gashi kashi a gindinka dama dama, wanda kake ganin jagoran naka shi ma dan buge ne, tafiya yake sama a zo a bashi.
Waye dan buge?
Shi shugaban nasu na Kwankwasiya. In banda kin Allah, ka zo gurin Ganduje mana ka ce, "Your Excellency, ina son ganin ka." Zai zo gurinsa. Ina gajiya, ba gajiya, duk wannan abubuwa da magoya baya suka sa da abubuwan da suka faru da abin da kai mun, da Allah a ja layi, mu zo a dora a ci gaba da mu'amala. Me matsala? Sai ka tafi sama kana kulli, kana za ka dawo kai abin da ya dame ka a baka mukami a kori mutane.
Nan fa an ce kiransa ake yi.
Kiran me wake da shi?
Manya a sama.
To manya sai ka yaya? So ai manyan suka kira shi, shi yake gurin su yake so, kuma mun yarda ya dawo, amma dai Ganduje ne in charge. Wannan ita ce magana.
Saboda shi ne gwamna?
Shi ne gwamna, haka tsari yake na APC.
Amma ya yi gwamna kafin shi.
Shi ne nake gaya maka, to wannan yayi shi ma kafin Kwankwason ayi ba a gwamna ba, gwamnoni nawa kai kafin Kwankwaso? Baka ga na gaya ma na ce da kai Ganduje ya yi kwamishina ba, sannan yana ma'aikacin ƙaramin ma'aikaci, sai me?
Wanda ya ajiye bisa raɗin kansa ya zo ya taimaka al'umma.
Raɗin kan To sai raɗin kan sai me kuma wannan? Shi Gandujen bai ajiye bisa raɗin kansa ba, bisa raɗin kanka ya ajiye.